Da tafi ma tattauna.
Yawwa.
An wuni lafiya. Mata.
To, kafin na fita, yanzu ke haka kika zaɓa wa kanki tsakaninki da Allah? Bane bane da kin yi aure, haihuwa ɗaya, biyu, sai ki yi sanadin da auren nan zai mutu. Ki dawo gida. Me kike ji a zaman gida? Me amfanin zaman gida? Kuma kar ki manta 'ya'yanki can kin yi aure kin haifi 'ya'ya biyu, can kin haifi 'ya'ya biyu, can kuma kin haihu, can ma kin haihu. Kuma daga ƙarshe shi kenan kin rarraba kan 'ya'yanki. Anya ba kya tsoron in suka taso su dinga yi maki tambaya?
Yaya, ba haka ba ne. Ka san fashi mutuwan aure na Allah ne. Kuma komai kaddara ne.
Eh to, haka ne, haka kuke faɗa. Idan an zo sai a ce a'a, ai ƙauran nan ƙaddara ce, wallahi ni ban so ba ya mutu, kaza kaza kaza. Ana ta ɗorawa Allah laifi, ana ta ɗorawa Allah. Ku yi a hankali da duniya. Duk abin da yake ba gaskiya ba ne a daina faɗarsa. Kuma ki wa zuciya ki faɗa. Amma tunda kin zaɓa haka, ni zan zaɓo irin abin da nake ganin ya dace da ki dinga yi a cikin gida. Ai jiki magayi. Ina fita. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Faɗuwa ta zo daidai da zama.
To, ya kai?
A kai ne Alhaji mijin Hajiya Dillaliya?
Ni ne.
To, alhamdulillah. A duk Allah wani taimako na zo a yi min.
Ina jin ka.
Ni abokin kasuwancinta ne. Tana karɓar kaya a gurina tana sayarwa. To, yau an yi kimanin kamar wajen kusan wata 3 ban ganta ba. Kuma in na buga waya sai ce ta ƙara ba za a ɗauka ba. Shi ne na zo in ji ko lafiya. In lafiya to ina so do Allah a taimaka min a faɗa mata ta bani kuɗi na.
Da can da kuke harka ku da ita, take zuwa take siyan kaya a gurin ko kuma kake bata kaya, ka nemi cewa waye mijinta domin ya tsaya mata ko kuma ya zama shaida, sai yanzu ta ɓaci sannan za ka neme ni? Kai ma wasa kake yi, hira ce wannan.
To amma Alhaji, ai abin da nake so ka gane, ni fa harkar kasuwanci muke da ita, ba harka ce ta in san ina ne gidanta ba a matsayinta na mata aure. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu kuma, ni harkar arziki nake yi da ita ba ta tsiya ba. Kuma in ta sayar da kayan nan, riban nan fa ta ce har kai kuma, ba wai ni take kawo ribar ba. Ni ina ganin wato na yi taimako ya zama tsiya.
Ce in ta sai riba ta ce ko ba riba ta ba. Kaga dakata da Allah.
A tsaye ma nake.
To ni a taƙaice na sake ta, babu ruwana da wata harkarta da ni, ba kuma ruwana da harkarta da kowa. Tunda da can lokacin ba ku neme ni ba, sai ta ɓaci sannan za ka zo ka neme. To ka je can ka neme ta. Ni na riga na sake ta, babu ruwana da kar ma wani ya ƙara ni zuwa gurina. Akan me? A wannan huta mana.
Da Allah tsaya Alhaji, kar ka gaya min magana. Ni har kake cewa to ba wa tangaririya nake yi. Ko? To idan ta samu kuɗin da in ta samu riba, duk abin da take sayowa ta shigo da shi ba a gidanka take kawowa ba, ko a uwar Wudil take zuba? Ai da kai ake ci. Tunda na san in dai mace mata arziki ce, babu yanda za ta yi ta sayo wani abu na daɗi ko na kyautata a gidan mijinta ba za ta kawo wa gidan mijin ba. To don Allah taimakon da nake nema yanzu zai shigo. Duk da ban faɗi abin da nake so ba, taimakon yanzu nake so don Allah, tunda Allah ya sa kun yi hannun riga da ita, a nuna min gidan ko da shune ne a yi min a ce ai can ne gidan.
Kamar yadda da baka neme ni ba, ban kuma shiga harkar ku ba, Ba kuma nemi cewa ina ne gidansu ba. Yanzu ma ka je can ka nemi gidansu. Ba ruwana da wani harka ta tsakaninka da ita, malam.
Haka ce? To in ta yi tsami fa har da kai. Inda an cire kai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. Yawwa. Khadija. In lafiya kalau. Ai ji nake bacci kike. Ruwa ya riga tuwo dafuwa ko kuma abinci dafuwa?
Yana kan wuta.
To, ba matsala. Yawwa, to na gode. Kai. To, alhamdulillah, kasuwa alhamdulillah. Wallahi har sauri nake dan na baki wani labari mai ban takaici na yarinyar nan Maryam.
To.
Yau din na ji sanadin mutuwar aurenta. Abin takaici. Kin san dillaliya wacce ta damfare ni?
Dillaliya, dillaliya.
Wacce muke harkar kasuwanci da ita. Na ba ta kaya har yau ba amo.
Dillaliya, dillaliya ka ce?
To ita. Ashe sun kulla ƙawance da Maryam. Yau tana gidanta, gobe tana gidanta, mijinta shi kuma ya ga ba zai iya haƙuri ba, yake ganin cewar za a koya matarsa saƙa a mugun zare. Don haka shi kuma ya ga ya sake ta shine mafi a'ala a tare da shi.
Biri ya kama da mutum. Dan na sha ganin ta gidan mai gida.
Amma ai baki taɓa faɗa min ba.
To ai da Alhaji mai gida da yake ban san halin ta ba, ban san haka take ba.
To dai gashi nan yanzu ta sa an sake ta, ita ma kin san mijin nata ai ya sake ta.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai shikenan, yanzu ba gashi nan ba ta zo ta durƙushe ta zauna, kuma su mutane yanzu mu za su dinga ganin laifi kamar ko mu wani sanadi ne ko wani abu muke hango mata, don ana ganin mu kamar yadda mutane suke ɗauka mana da wadata ko sauran mazajen nata, rashin wadatar ne yake sa muna zuga ta ta fito, saboda kuma ba haka ba ne, kawai hali ne a jikin rai. Ita dai Maryam Allah ya sa wannan abu a ranta na rashin nutsuwa, domin rashin nutsuwa ne.
Alhaji, ai sai dai addu'a. Sai dai ku ta mata addu'a.
Allah sauƙi.
Ta mata.
Addu'a ai ba za a fasa ba, za mu ta yi.
Allah ya shirya.
Allah ya shirye. Ki san abin da za a yi? Daɗa koma za ki je ki duba abin nan, saboda wannan ruwan ma kusan kulle min ciki, ba ki gaban shanye ba ma.
Kan gida. Ka ce kwakwa su yin wasa.
Sosai ma kuwa. To. Kai. Oh, oh.
Maryam, Dillaliya ce ta kashe miki aure?
Muka kashe ma juna dai. Da yadda ta kashe mu nema a take sai da na kashe mata.
Ai kwakin mun daidai. Don ku mutuwar yawa kaka ce.
Ina zuwa da takardar saki na, mijinta na gani na. Shi ma ya rubuta mata nata. Tare muka fito.
Haka ya burge ni. Wannan abu ya yi daidai. Duk inda kika zagaya dillaliya, duk inda kika zagaya dillaliya. Duk ta kwashe kuɗin mutane.
Yanda ya ɗauki laifin nan gaba ɗaya ya ɗora a kaina. Kawai gaba ɗaya yanda ya ɗauki laifin nan ya ɗora min shine kawai abin da ke ƙona min rai. Kuma ke ba gashi kin gane cewa ita ta kashe min aure ba, amma shi gaba ɗaya laifin nan a kaina yake gani.
To, yaya nan naki ki rabu da shi kawai, mai ɗaki shi yasa inda ruwa yake zuban masa ai. Nan dillaliyan nan ba hali gare ta ba.
Ka san Allah da Allah ya rufe asiri an ban dama harbi Qur'ani har ba jama'a kula da ni yake.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, sannun ku da aiki.
Hannunku hannu.
Wa aiki?
Lafiya.
Ranka ya daɗe, kara na kawo.
Ai me yake faruwa a kan kanta?
Eh, ƙara ta kawo. Ƙara ta kawo.
Karan wata mata na kawo, wata dillaliya.
Ya sunanta?
Sunanta Kattume.
Aiko muna da sunayen masu kes irin wannan da yawa. Na bari duba wani fayil. Muna da wannan.
Alhamdulillah. Wato ranka ya daɗa, wannan matan ta je gidana ta karɓo min kayan lefe. Ta karɓo min sarka da ɗan kunne. Ta ce za ta siyar ta kawo min riba har yau. Na je gidanta, na je gidanta ban same ta ba. Shine na ce to bari in zo gurin ku in kawo karanta ko za a taimaka min. Mijina kuma ya ce kafin nan da sati ɗaya idan kayan nan bai dawo ba a bakin aure na.
A ba za a yi haka ba, ba a yi ba, ba a yi ba.
So za mu baki nan da kwana 2, je ki da za ki ji feedback ɗin abin da yake faruwa. Kada ki damu.
Shikenan labai, na gode. Sai an jima.
Waye ne waye?
Kada ka samu damuwa.
Wallahi ba abin da ne ranka daɗe.
Kakka damu, tambaya ce muka zo ne.
To, a sana zani.
Kai ne ɗan kore?
A'a, ni dai ana dai ce mun ɗan kure.
A'a, ɗan kore dai.
Da ke ni tun ina jariri Allah albarkace ni da sunaye, ranka ya daɗe, za a iya ce mun ɗan koren ma.
Yawa, kai ne dai a taƙaice ɗan kore.
Nan layin ba? Eh, ni ne.
Yanzu a unguwar nan gaba ɗaya an ce babu wanda ya san inda dillaliya take shiga da inda take zagayawa wanda ya wuce kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ba za a bar ni in huta ba, ba za a bar ni in ji daɗi ba. To ranka ya daɗe, rabon danga dillaliya na kai shekara 6. Ala ayya halin dai na san gidanta.
Alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, na san mijinta.
Alhamdulillahi da ka ce ka san gidanta, ka san mijinta, ai ka ga mai mana komai.
Saboda sahun sallah wa.
A'a a'a, kakka da hankalinka, ai kai abokinmu ne.
Haka ne.
Eh, ba abin da zai faru sai alheri.
Insha Allah.
Kawai gidan zamu je ka nuna mana shi kenan mun gama da.
Kawai.
Kawai.
Ranka ya daɗe. Ina nuna muku shi za ku sake ni.
Ai baka da matsala, ai na ce maka ba komai.
Yawwa, saboda fulawa hajiya zan ba ruwa, kaga in ban bayar ba albashi na na satin nan, na watan nan da watan gaba, sai kaji an ce
Ko minti 5 ba kai ba za ka dawo.
Shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
Za mu iya zuwa.
Mu je in dai nuna muku ne.
Ba matsala, ba ka da matsala.
Gashi nan.
Shi ne wannan?
Gashi nan, gashi nan.
Barka dai mai gida.
Gashi nan shine.
Yawwa. Wajenka muka zo. Domin ƙararraki ya yi yawa akan matarka da koke-koke. Dillaliya. To shine DPO ya turo mu tafi da ita station.
Haka ne. To gidana kuka zo ko gurinta kuka zo?
Wajen matar ka aka zo mai siyan kayan sata. Ranka Ranka ya daɗe.
Ai kai ne mijinta. Kai zaka fi kowa sanin wani information akan ta, shi sa aka ce mu zo mu same Yawwa.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ni na gama? Na
Ka gama, ka iya tafiya.
Kai, ku riƙe shi ɗan kundin uba, kar ku bar shi ya tafi.
Zai iya tafiya.
To kamar yadda ka ce ƙararraki da koke-koke da wasu abubuwa na rigingimu yayi yawa ana kai muku, ni ma abin da yayi yawa kenan ake kawo min har gidana, irin wannan koke-koken da ƙararraki na irin halayenta da kuka faɗa. Wannan dalili shi yasa Kuma wannan yaro shine ummul aba'isan duk halin da take ciki da duk abin da ta yi na rigimu, shi yake jefa ta ciki, domin shi yake kawo mata rahoton cewa ta je ta sai kayan wannan, ta yi wannan, ta yi wannan, ta bi ta tasa. Ni kuma na gaji da wannan, nima a gidana ya kasance na ce na sake ta. Saboda haka shi sa ya tambaye ku gurin ta kuka zo ko gidana, domin sai ku je can ku neme ta inda take, amma ba ku zo gona ba.
Ai riƙe shi babu takamaimai bayanin da za mu samu irin a wajenka, saboda kai ne mijinta. Saboda haka mu je, za ka iya DPO wannan bayanin, mu umarni ya ba mu.
To wani abu ne mai sauƙi bayani dai ma ita ya kamata ku je shi wannan yaro ku haɗa da shi ku tafi. Mu je. Hakurin a ja mun masifa. Ai ni masifa take ja mu, shi yasa ba ni na rabu da ita. Irin wannan da sai ku ce ije a kamo ta a taho da ita.
Yanzu idan mun je duk wannan abin da ya dace
Za ka yi wa DPO Umarni ne.
mu umarni ya ba mu. Baiwa Allah.
Kun gani fa kayana ba kayan sata. Shi yasa ma na je can Ƙofar Wambai na saro gwanjo, na ce bari in kasa dinga siyarwa.
Ba wani abu ne, kada ki daga hankalinki. Da Allah mun zo tambayar wata ce. Kin gane? Wai Katime ko Atine?
Oh, Katime?
Kwarai da gaske.
Gaskiya na daɗe rabona danga Katime. Ni kaina na kai wata 3 ban ga Katima ba gaskiya. Ni ma har cigiyarta nake ta yi, ban na daɗe gaskiya ban ganta ba.
To da Allah abin da nake so da ke, kada ki daga hankalinki. Da Allah ko da kin ganta ko kin ji labarin da take, da Allah ki yi ƙoƙari ki zo ki sanar da mu. Kada ki damu.
To.
Kada ki damu.
Salamu alaikum. Ina yini? An yi da lafiya. Ya aiki? Na dawo ne akan kes ɗin Hajiya.
Ok, matar nan Katima kenan ko? Muna nan muna ta bibiya don har ma'aikacin tsaron muka tura a farin kaya ya je observation.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma ba a samu labari ba, amma muna bi a hankali. Kin san hukuma komai a hankali take bi, ko ba haka ba? To da Allah ki ƙara haƙuri. Ba da nambar wayanki a gunmu ba?
Na shiga uku. Wannan mata wace irin mata ce?
To in Allah da komai, ai tunda kin kawo hukuma kukanki komai ya ƙare.
Godiya nake, na gode, sai an jima.
Mutane ba su da haƙuri.
Kai wannan fa? Are you a criminal?
Ina bindigan?
Kofur!
Ina bindigan nan?
Ba shi talk through.
Ina bindigan
Ka bi a hankali, kana ɗauka da zafi bindigan ne. Ba shi talk through. Ba ka nonsense. You are very stupid. Aje shi, bari DPO ya zo.
Bindigan nan za ka ban maka mari.
Ka riƙa bi a hankali. Ka daina ɗaukar zafi sosai. Criminal!
A'a, Hajjaju.
A'a, Hajjajin Baru.
Ya na gajiya?
Lafiya kalau.
Ya ƴaƴan namu kuma?
Lafiya kalau wallahi, ya namu ƴaƴan?
Wallahi lafiyan su kalau.
Ina za ki kuma haka?
Gidan biki za ni.
Ina kasuwar kuma? Da na tawo na fito in biya miki mu tafi kasuwa.
Kasuwa, Hajjaju. Idan kin ga abin da ya faru a kasuwan nan jiya, ina jin sai kin yi wata ɗaya baki je kasuwan nan ba.
'Yan sanda kashi kashi suka dinga zuwa, 'yan farko suka zo, na biyu suka zo, na uku suka zo, ritititi gudun gaya miki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kice kin yi asara da yawa jiya.
Yo jari kuma sai dai kuma nema, sai dai kawai saukin ta da ake na da kaya a gida na siyarwa. In gaya miki dai jiya. 'Yan kashi na biyun nan ban san ma zuwan su ban gaya miki Hajjaju.
Kin duka.
Na tunkuya haka ina kakaɗe ina gyara kaya ban ga kawai sai na kawai ɗaga da zan yi sai kawai na gansu a gabana.
Kuma na na wuri.
Gashi kuma Ga kuma wa gashi na siya kayan sata kai suna gabana. Kin ga na ɗaga ɗina da na gansu na yi sauri da na wuf na sa hannu na mai da shi bayana na ɓoye.
Da kyautawa na san ki da zafin nama.
In ba da haka ba da sun ga wannan kayan kuma kashi kenan ko minti 10 ba yi da kamun wannan kayan sata na siye su ba. Da an kama ni da wannan kaya da na bano.
To wa suke nema ne wai?
Dan gaya miki har sallawa 'yan sandan nan suka bar mu.
Ina ruwanmu? Baƙuwa ce mu tunda muke wannan harka an taɓa neman mu, an taɓa neman mu da waɗanda suka kawo mana kayan da mu kanmu mu mun iya cin dambun mu da tsinke, mun san yadda muke lamarin mu, su ba sun san yadda suke satuwa suke kawo mana, amma wannan mata ba za ta janyo mana ko da roƙo Allah ma sa ta bar wajen.
Suka ce dan Allah wai idan na ga Katime ko idan na san gidanta in zo in sanar musu.
Ba ruwanki.
Wa?
Baki san ta ba.
Ai ni a lokacin ma na ce musu ma ni ban san ma gidanta ba kwata-kwata. A nan dai bakin rimin nan muke haɗuwa a ci kasuwa a yi sallama kowa ya tafi gidan shi. Haka na nuna musu. Ni ai ni yanzu na ce tun da dama an gayyace ni biki gwaran tafi gidan biki.
Mu je gidan bikin. Na ma fasa
To gwara mu tafi gwara.
Dan ɗebo kayan daga can ko a siya ko kuma dai
A za a siya ba wajen taron mutane ne. Kika je kika buɗe kika baje to yan biki ga kaya fa.
To mu koma, mu koma.
Mu tafi kai gidan bikin.
To mu je, mu je.
Mu je gidan bikin.
Allah sa dai na to a sa. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. A yawa sannu ka dai. Lafiya kalau, ina gajiya. Ina hajiya take ko?
Ya wallahi ba nan ta riga ta fita.
Amma ko mantawa ta ne zan zo.
Eh to ina ga gaskiya ta manta din, sai dai in ta dawo sai ki zawo.
Kuma zuwa ne wayan ɗan tsintsinci kaya zan tafi ƙauye wajen jikoki na wallahi. Ko kuma dai za ta dawo yanzu.
Ito gaskiya ba zan ce za ta dawo yanzu ba. Me bi dai sai zuwa anjima sannan za ta dawo.
To ni da za ni ƙauye na bari har dare ya yi saboda Allah.
Gaskiya to ba ki jira ta ba saboda gaskiya ban san lokacin dawowar su ba.
To ai ni ina iya fasa zuwa ƙauyen ma in bari sai mun haɗu da ita domin na zo tsintsinci wannan kaya ne da zan tafi ƙauye wallahi.
Ko in ta zo sai in gaya mata.
To zan dawo ko da da daddare ne tunda yanzu kin ga yamma ta yi. Sai in haƙura gobe da sassafe in san mako, amma ina son mu zo mu haɗu da hajiya wallahi. Ya yaran?
Lafiya lau.
Ki gaishe ta da Allah, ki gaishe ta yawwa. Sai an jima da Allah kar ki manta fa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mata gida tana cikin ko bacci take ne? Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Hajiya.
Na'am. Na dawo daga unguwa aka ce kina nema na. To ba na nan. Kan ba zama muke.
Wallahi na tura neman ki aka ce ba kya nan, 'yan samiru ne nake da su na ce a kira ki.
Ai shikenan dama akwai wata makociyata ta zo min yau da safe ta ce min da Allah an samu samiru in kawo mata saboda suna biki za ta ba da gudunmuwa. Ɗebo su.
Ga mun je gidan Baba Dudu nan gashi ba ta nan.
Na matan nan ba ta nan ko wani wurin ta tafi.
Ni ma take ta cika mana aiki, ni kuma gashi dan abubuwan na dishan nan yayi ƙasa.
Sai kuɗi kuma muke. Sai an zo an gan mu, sai an zo an gan
Nan na yi ƙasa. Yar wannan ce ke.
Ta halak.
Ya halacce ke. Yanzu nake bayanin ki.
To ai yanzu ina dawowa aka ce Hanza ya zo neman ki. Na ce to bari in biyo ku dabar taku. Yaya ta samu ne?
Wallahi ta samu ne wani wannan ne.
Nauyi.
To ina ike?
Ai ba an aje a nan ba kuma jama'a suna giggifta ko.
Saboda hanya ta mutane.
Za mu je mu.
Ɗauko, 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 ka san da daddaren nan komai ya fi daidai a cikin dare. Sai gara da na biyo. Ni dama ba a wannan, wallahi tallahi na ji daɗin kiran.
Baba,
Ina gani. Yaya?
Sai kawai nake.
Kawai ɗauko mu je gida.
Ni na fi so in ji dalanke a hannu.
Mu je gida mana, to a nan za a zauna ana wannan kaya kaya kowa iji. Ka san fa ni komai na ya sirri ne.
Fara ba shi wani abu.
Kai, wannan ce ko sabo ne? To ka dinga ɗauko ƙwararre.
A ta wajen sabo ne ba sai dai ba mu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Salamu alaikum.
Lafiya?
Kalau. Wallahi wani labari na biyo mai daɗi.
To,
Na shawo kwana na ji Talatuwa da mijinta suna sa'in sa, tana zagin shi iya zaginta.
subhanallah.
Sai na zuƙe na koma daga baya sai na kasa kunne.
Ni ba ka yarda a kanka ba.
Eh, sai na ji iya na sake ki saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi ya rintuma mata saki uku, ni kuma sai na ji daɗi.
Shikenan ƙurunƙus.
Sheƙa mata uku. Yanzu ɗauko gyale zaki. Mu je saboda kar matsiyaciyar nan ta je gurin.
Ƙwarai da gaske.
Waldan yanzu wuf!
Mu gafara gafara da zafi da mu da yan akori kura mun fi son aure in mutu.
Wuf!
Gafara.
Wayo Allah. Ni da za a naɗa ni tirejara. A naɗa ni tirejara na kashe aure.
Gafara gafara gafara.
Mu je?
A'a, to ba sake?
Wuto da Allah mu je sosai.
A'a.
Ai ni hankali na kwance.
Allah ya taimake mu.
La illallah Allah Muhammadu Rasulullah an tuba ilahuna har abada. Wai kawai mutane wai wanki wanki ya ban in huta ni a rayuwata shikenan ba zan huta ba. Kai ni da ban zuwa dan faru ba wallahi. Ha. Abokina babansa soja ne, in ya tafi sai ya wata da watanni, wata da watanni a daji. Amma kai ka zo ko da yaushe, ko da yaushe a ce kana wai police station, kana gida, kana station, kana gida, ba za ka ban wai kuma ka ban wanki ma. Ha ba Allah. Allah ana takura mu. Wallahi. Da su fitar da kar su fita duk ɗaya. Wallahi duk ɗaya. Kawai zan je yin abin da zan yi. Kaga yanda ma gobe ba za a ban ba wayannan wallahi jiƙa su kawai zan. Bari in fara shanya kayan nan. Bari shi. A kai. Yawwa. Kai? Aha ba dai. Kai?
To ai na ma wanke kayan ashe waɗanda nake ta tunani. Kai in dai duba wajen nan.
Dillaliya.
Lafiya?
Wallahi tallahi na gaji da zaman banza.
Babu daɗi.
Wallahi tallahi.
Zaman banza ina ya ga daɗi.
Ga iyali an yi haihuwa ɗaya, ga ta biyu an zo za a yi, dillaliya.
Ashe muna da suna.
Wallahi akwai suna, dillaliya, abubuwa sai a hankali.
To yanzu me ya faru?
So shine na ɗan zauna na yi wasu kiwo na kaji.
To.
Na ce to bari in ɗan kukuta in zo in same ki. Ki ɗan laliba mun a daidaita sahu ko tsoho ne in ɗan dinga fita dai ina neman abin da za a ci da iyali.
To yanzu me ka tara?
To, kin san abin namu na masu iyali, dillaliya.
Haka ne.
Wallahi dillaliya, 5,000 aka samu.
5,000?
5,000 za a yi min, dillaliya.
Kawo su nan. 5,000 ne zai sai maka a daidaita?
Ai duba za a yi.
A duba maka.
Dillaliya.
Mai ɗan kwari kwari, mai salansa biyu.
Alhamdulillahi, dillaliya.
Mai gudu.
A na gode.
Ko makara kai sai ka haɗa balas.
Alhamdulillahi.
To amma fa ba a 5,000 ɗin ba fa.
Aba dillaliya.
To naji, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Alhamdulillahi, godiya nake.
To amma fa za ka ci gaba da kawowa sai ka gama biya tukun sannan i zama naka.
Aba. Tausaya mun.
To dan ma na taimaka maka, da Allah kar ka dame ni.
Ga iyalai fa, ga halin da nake.
Iyali ni ba da iyalai, jikoki har da tattaɓa ku, da Allah gafara.
To na gode a
To Allah ba mu sa'a.
Kina ina ne? To ki zauna mana, kya tsaya mun a kaki kam sai ka ci itace.
Ina jin.
Daman abin da isa ne kiran ki ba wani abu ba ne. Aure nake so zan ƙara.
Aure? Me kace? Gaskiya ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba a ɗauko min wata shegi a kawo min cikin gidan nan.
Ke kina da hankali kuwa?
Ras da hankali na.
Sai aka aure ki ke ba kya so a sake aure wata ta zo nan gidan?
A to ni dai na gaya maka ba zai yiwu ba. Ni kaɗai na zo, haka zalika kuma ni kaɗai zan koma, saboda haka kwamma tun wani ka canza shawara, ba zan iya ba.
Gaskiya ni dai na gaya miki gaskiya, aure zan ƙara.
Sai ka ƙara aure.
Dan gaskiya kin yi mun kaɗan.
Ban dai ba kaɗan ba, ka ce kawai auren ladan noma aka baka za ka yi, amma wallahi wallahi kwan maka canza shawara, dan wallahi duk yarinya taka ta shigo gidan nan da zummin auren ka take, na rantse da Allah wallahi ta shirya zuwa barzau.
Ka dawa mu ci nama ɗan bar uwa. Na samu yau dawa za ta yi dawa ɗan bar uwa. Al ta wanda ko sisi ɗin nan. Hey! Alaikum salam. Hayya, Ali.
Tambaya nake.
Ina jin ka. Okay, wani fari dogo ko? Na san shi.
Da Allah ya taimaka da kai.
Na san gidansa nan ne ba zo mu ce. Ba ta kan riƙe ma.
Shikenan, ba matsala. Kuma ka san na gaji wallahi. Na gode. Sai ka taimaka min wallahi. Wallahi na gaji sosai. Wallahi Allah. Kai. Sai na ji daɗin haɗuwa ta da kai wallahi. Zo mu je. Mal, na yi. To, la ila wannan ina mala kana ina? La ilaha, la ilaha illa ya sace mun jakata. La inna lillahi. Mala kana ina? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kana ina? Wayo barawo. Jama'a, jama'a taimaka, la ilaha.
Ta baban Amerika, daga London sai Amerika, ya ta baban Amerika.
Hayya!
Eh, a
Are dan kore. Are.
Ya garin?
Lai no one.
Da ina ka biyo?
Nan na kama wani gara a jawo. Wai ni zai tambaya wai gidan wani wane ne? Na ce mai na san shi, kawai zo mu je.
An yi.
Ba gani ba me a bayana?
Wallahi na gani.
Kuma ni kaina na ji daɗin abin da kai. In ba a haka mu ma samu mu ci.
Ni addu'a ma na duk gai Allah ya kawo dawa ta yi nama kawai yanzu ya zai.
Kai, duk inda kaga na zauna ai furi ne. Wala duk inda kaga na zauna.
Na ji daɗi.
Ba ruwanka da wata matsala ko wani ɗan iska ko wani mai kulumboto.
Yanzu ya zai.
Da kace?
Kai ma ka sani.
Ba ni ita nan. Kai barimi.
Ba da yawa sabo.
Tun ka haife ka nake harkar nan. Tun kana yaushe aka haife ka? Kwanan nan aka haife ka.
Mu je kawai, ni ba na son wannan.
A? Ba har ka zo kai mun wani zance? Mu je da Allah.
Ba dai ba ni ka san ba.
Babu Babu in dai mun je zance ne. Ai ka barar da
Kenan. Dan kore. Yaya aka yi? Alherin ne ya samu?
Ya wuce wai.
Ita ce wai?
Ni ce mana. To mu je gida mana, ai abu a titi.
Kwa Kai
Ban gane bai na za mu je.
Gida na mana.
Barimi. Su kuɗi da kake gani ko wani abu, duk irin waɗannan abubuwa sirri ne, al'aura ce.
Kai da Allah ku tafiya ka kama wannan mai ciccije ba.
To mu je mana. Mu je mana.
Ai haka yake.
To wa zai ciccije baki?
Irin su ne masu kawowa.
Da kuɗi na ne a In ka cijan baki sai in fasa.
Da kin rasa irin waɗannan. Da kin rasa irin waɗannan. Sai dai ki ji ki a amalanke a alamanke a mai da ke.
A dilla, ya aka yi ne? Ya aka yi ne, dilla?
Mugun bako. Ya kake?
Wallahi ana nan madalla da dilla.
Haba da Allah, ka ɓata min rai wallahi. Kwana biyu ba wani magana, ba motsi, ba komai. Kuma kayan ma da kake kamun sai ka kai ma wadda ba za ta baka kuɗi ba. Ni ko in baka 20,000, 10,000, sama da haka.
Dilla, ki share kawai. Ita wancan ma da nake kai mata kayan nan ma, ai ita yan rainin hankali ce. To billahi lazi na daina yin harka da ita.
To ka dawo kawai mu ci gaba da harkar mu.
Allah wallahi. Tunda na ga in na kai mata kayan nan rena man hankali take yi.
Ka gani.
Amma kin sa abin da za yi? Akwai wani gida da na tama na ga wawan bacci suke yi. Ki bari kawai zan duro. Idan na duro a dai akwai dai harka.
To da Allah da Annabi fa kakkai mun fa irin wancan karan. Kaga wannan karan akwai kuɗi a ƙasa sosai.
Ba wani abu, zaki ji ni. Yanzu ba wani abin da zan dan samu.
Yanzu wani abu kake so in baka? Tsaya to in duba, tsaya, ina da ɗan wani wanda zaka ɗan abin nan ko?
Eh, ai ya kamata.
Yawwa.
A bani dan rage. Zan shigo fa.
A'a.
Wallahi tallahi kake damu, zan shigo.
Haba. Ga wani abu kawai.
Shikenan ba
Ka ɗan sha ruwa.
Godiya nake yi.
Dan Allah fa ka zo fa.
Wallahi zan zo.
Wallahi akwai kuɗi a ƙasa sosai wallahi.
Shikenan. Ba wani abu ki.
Mugun bako.
Madalla da dilla.
Yanzu kasuwar tamu za mu, ka san da sassafe ake cinta.
Haka ne.
Kasuwar tamu za mu yanzu, da sassafe ake cin kasuwa. Ina mugun bako, mugun bako, Allah ya dai ja da kwana, Allah ya kare.
Magana fa nake miki fa, kina jina? Ina kika kai kayan ɗakin naki?
A'a, gani ne kana zancen auren nan, shi sa ni ma na kwashi kayana na kaiwa dillaliya, saboda ba zai yiwu ba a kawo min kishiya kayanta sababbi dal, ni kuma kayana tsofaffi a tsaya ana min gori.
To kin tambaye ni izini da zaki ɗauka ki bata?
Sai na tambayi izinin ta? Kai ka siya mun? Iyayena ne ba suka siya mun, saboda haka ina da right ɗin da zan kwashi kayana in yi komai da su.
Wallahi na gaya miki, na gaya miki, ki je ki dawo da su. Ko baki ji ba? Ki dawo da su na gaya miki, in ba haka ba ranki sai ya ɓaci. Ki banza malam kawai.
Ah, yau ɗan kula daman gidan da ku zana ai.
Can gidan Hajiya?
Eh, Dillale tana nan?
Ya Hajiya?
Eh.
Tana nan.
Kaga wallahi wasu kayan na mata, amma gaskiya ni wannan karan bana son bashi.
A a a, ai tunda Allah haɗa ki da ni kin zo inda ba za a ci bahi ba. Ai Hajiya ba ƙaramar tsinanniya bace ba. Mala'ikun rahama kaf sun ɗebe mata albarka. Wallahi tsinanniya ce.
Hajiyar?
Ita wannan da kika lamarin nan da kike faɗa akan cin bashi nan, yaron nan ita da kuɗin aure i kawo, sai ranar bikin ana jiran lefe aka zo ba lefe, Hajiya ta cinye kuɗi.
Gargaɗi tsalle izin dima i haukace. Da ƙyar aka kama shi aka ɗaure. To in dai magana kike so ta in kai ki guri na kaya, to kin zo kin samu, ina da sabuwar dillaliya. Yakwa ita fa wannan dillaliya, sha yanzu magani yanzu, kina dire mata kaya tana sheƙa miki kuɗi. To in ɗana turanci, what pay me kuɗi na, I will ƙoƙarin cire mun nawa.
A to mu je, babu damuwa, za a baka kai ma rabanka.
Allah.
Allah.
Mu je, mu je, mu je, canza hanya zami.
Aha, mu.
Nan ne. Dillaliya.
A'a, to ga sa'an nan mata.
Ina zuwa haka?
Unguwa zan ni, na rabo da fita ne?
Dakata da fitan nan.
To.
Kwastoma ce na kawo.
To.
Kuma gani ne za ta yi wancan gidan.
Haka ne.
Na ce ta zo nan ne za a yi mata ciniki yanzu, kuɗi yanzu.
Kwarai da gaske, ai ba wasa.
Nuna mata irin kayan.
Kayan wani iri ne? Irin namu ne ko kuma irin nasu ne na 'yan mata?
A irin dai namu ne na 'yan mata.
To mu gani.
Kin ga irin su nan. Kin gansu a ciki? Duk masu kyau ne.
To nawa kika yi musu kuɗi?
Ki ba da 7,000.
Kawai ni ba na son wasa. In kin siyan min 5,000 ki bani. Gashi.
Ki ɗan ƙara.
Siyan gaskiya biyan gaskiya, in ba za ki sayar ba jiki.
An siyar.
A'a, na siyar.
An siyar.
Ga 2,000. Gobe ki zo ki karɓi cikon da jakar da hantsi kafin in fita bayan an yi walaha. Ki zo ki karɓi.
To ga kayan, juye.
Ba ni ma in shiga ciki.
Ya kwa, eh.
Ta zo mata
Ya je ki ciki. Je ki ciki, je ki ciki. Je ki ciki da sai na zo, ai yanzu zan shigo.
kuma
Sauki ne da ni? To. Irin fitan, irin higo nan zan yi.
Sai dai gobe da Allah ka je.
Allah ya kai mu. Na fi so ki rufe. Mu je da Allah a samu canji.
Assalamu alaikum. Malam Bashir.
Baba.
Ya aiki?
Lafiya lau, barka da zuwa.
Ya gajiya?
Lafiya, alhamdulillah.
An gama aiki ko?
Eh, an gama. An gama.
Alhamdulillah, zafi.
Okay, to shi kenan.
Ba na jin zafi.
Ba komai.
Allah ka bari. Ba ka bari koya aka abin aiki.
Ba komai, ba komai.
Iko Allah. Shi kenan?
Shi kenan.
Na gode kai. A saka da alheri. Shi kenan? Abba, za ka kayan kai mun gida masa kaje.
Okay.
Na maka sallah zan yi. Sai kai mana kuma haba.
Okay, to.
Ba leda da huta.
Kai su gida. Allah ya sayar da su ga gida ne.